Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare ku jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka a game da abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Tsaron da aka yi kwabai da shi aka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi yana ƙarawa. Ana kashe da yawa daga cikinku, wasu su jakkata, amma abin baƙin ciki gami da takaici, ba mu san me dalilinsu ba na su ɓoye wannan lamari. Ba abin mamaki ba ne idan jami'in tsaro FDS ya mace a filin daga domin ya kare ɗiyauci da mutuncin ƙasar shi mai dubin albarka. Amma abin baƙin ciki gami da takaici shine ɓoyewar da ake yi ma uwayen shi, iyallan shi, 'yan uwa da amannan arzikin shi da kuma 'yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗayansu. In akwai hankali gami da tunani, ƙaƙa za a yi a walaƙantar da jami'in tsaro FDS wanda ya yarda ya amince ya sadaukar da rayuwar shi domin 'yan uwa da amannan arzikin shi, ma'ana 'yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗayansu, su kwana su tashi lahiya, su ci su sha, hankalinsu na nan kwance, shi kuma yana sama a filin daga, ana ruwa ana kuma iska. Amma a ce an samu wasu mutane waɗanda suke nan suna cin albasa da yawun jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ba don komi ba sai don su biya irin tasu buƙata. Yau kwanaki 929 tsaron da suka yi kwabai da shi suka ce ya taɓarɓare a wani lokaci cikin ƙasar mu ta Nijar. To idan aka aza bisa sikelin adalci da lokacin da suka yi kwaban cewa an bokantar da tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, da halin da ƙasa gami da al'ummata da kuma kukan kanku jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka kuka tsinci kanku a halin yanzu, wani irin hukunci ya kamata a yanke? Shekaran jiya kusa wani abin ashan da ba a taɓa gani ba, domin ba a yi zato balantana tsammanin ya faru a cikin babban birnin ƙasarmu, shine harin ta'addanci da aka kawo tsakanin ranakun Laraba 28 zuwa wayewar safiyar Alhamis 29 ga watan Janairun da ya gabata, wanda ya sanadiyar sarwantar rayuwar mutane da yawa a sahun ku jami'an tsaro FDS. Sai aka yi mursisi, aka yi ƙememe, aka kwatanta ma mutane tamkar ba a yi komi ba. Sannan ranar 4 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, al'amarin da ya faru a garin Makalondi, a hukumance ko a jajanta ma 'yan ƙasa da 'yan uwa da iyalan ku jami'an tsaro FDS. Akwai renin wayo da wasa da hankalin al'umma da ya wuce wanga. Yanzu Makalondi, ɓoyewar da aka yi ma mutane, aka kwatanta musu tamkar ba a yi komi ba. Sai gashi lokaci kaɗan ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta wallafa hotunan jerin motocin da ta yi awon game da su gami da kayan aiki na ku jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Shin akwai abun baƙin ciki gami da takaicin da ya wanga? A kwatanta cewa mai cewa asha asha a tare an jikkata ku ko kuma wasu daga cikin ku rayuwarsu ta salwanta, sai a danganta shi da maƙiyin ƙasa ko maƙiyin ku kukan kanku jami'an tsaro FDS. Tsakanin wanda ya ɓoye mawuyacin halin da kuka shiga, hatta 'yan uwa da amannan arzikinku da iyalanku, aka ɓoye rasuwar da dama daga cikinku, aka hana matanku su yi takaba, aka hana zaman makoki domin 'yan uwa da amannan arzikinku su yi muku addu'a. Shin saboda Allah, wane ne babban maƙiyanku? Wane ne babban maƙiyin ƙasa? Shin saboda Allah jama'a, da wani irin tunani?
Za a lissafa kalmomin da ke hitowa daga bakunan mutanen da ba matsalar ƙasa da al'ummata ta sha musu kai, illa iyaka su dai abin da suke gudu gar a ce sun kumyata, gar a ce sun kasa, saboda sun kwatanta ma mutane cewa gwamnatin demokuraɗiyya ba ta iya ba, su suka iya. Allah ya bar su da iyawarsu, kuma yau ga hili take bayyane sun hancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji. Kun dai sani, 'yan uwanmu jami'an tsaro FDS, nawa daga cikinku ake nan ana walakanta su saboda sun ce a gyara, kasancewar an hito ga hili ƙarara an kwatanta kamar ba a gamsu da gudunmawar da kuke ba ƙasa gami da al'ummarta, har sai an je an ɗauko sojojin haya na ƙasar Rasha, wanda kowa ya jiya ga hili ƙarara Cani ya hito yana ta yabonsu, alhali a wani lokaci ya yi kwabai da cewa su ba za su yarda a miƙa lamarin tsaro ga hannuwan ƙasashen waje. Yanzu cikin jiha takwas da ke gare mu, wacce ce daga cikinsu ke zama na lahiya wacce babu komi samsam na taɓarɓarewar tsaro a cikinta? Jiya kusa aka kaɗa ƙararrawar cewa ƙungiyar ta'adda ta shigo ta kawo hari cikin gundumar Konni a garin Masallata, amma nan ma sai aka hito aka kwatanta cewa tamkar abin ma ƙarya ce, bai faru ba. Sai daga baya da mutane suka fara bayyana cewa wasu daga cikin 'yan uwa da amannan arzikinsu sun rasa rayuwarsu sakamakon arangamar da aka yi da jami'an tsaro FDS na cibiyar nan ta CMCF. Sai kuma aka komo ana wallafa wasu hotuna ana cewa ai an murƙushe 'yan ta'adda ta tak. Shin ci gaba da rungume hannuwa za ku yi kuna ta kallon Cani, 'yan uwanmu jami'an tsaro FDS, yana ta wargazar da ƙasar mu? Ku kan kanku da ya kamata a ce ya san kima da matsayi irin naku, gashi ta tabbata mutuwar jami'in tsaro FDS ta koma abin ɓoyo, kamar abin da aka yi a kwanakin baya, aka ɓoye sam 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 tamkar ba a yi komi ba, aka kawo su 'yan ƙananan yara cikin garnizon ta Gamkale a jikkace, abin babu kyawun gani sam sam sam. Yara suna kuka suna "Wayyo Allah", wani na kiran sunan uwatai, wani na kiran sunan baba ne, wasu daga cikinsu sun rasa rayuwarsu. Amma shi kenan sai a ce in aka hito aka ce a gyara an aikata ba daidai ba, wasu sai a ce mutane ba su ƙamnin Nijar. Nijar daban, Cani daban. Haka zalika gaba ɗaya baki ɗaya jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka daban, ƙungiyar CNSP tarayya daban. Mayya mayya gasum gasum daga cikin ɓarayin da ke da cikin ƙasar mu ta Nijar, ga sunan suna yawon su, ba abin da ke damun su, su kai gabas su dawo yamma. Ana ci gaba da cin hanci da handama da babakere gami da nepotism. To zuwa gare ku jami'an tsaro FDS masu albarka, jami'in tsaro ba abin walakantawa ba ne, ba abin arena shi ba ne. Lalle mutum ne wanda ya ɗauki alkawali akan cewa ya sadaukar da rayuwar shi, amma bai kamata a ce jami'in tsaro FDS ya mutu a walakance cikin shiru tamkar ba a yi komi ba. Bai kamata a ce jami'in tsaro FDS ya jikkata a yi shiru tamkar ba a yi komi ba, har ya zamana iyalanku da 'yan uwa da amannan arzikinku ana ɓoye musu gaskiyar abin da ya same ku. Walaƙantar da jami'an tsaro FDS shine ake kira walaƙanta ƙasa, domin ba daga sama kuka faɗo ba. Kuna da uwaye, kuna da ƙannai, kuna da yannai, kuna da mata, kuna da iya, kuna da masoya. Kenan duk wanda ya walaƙanta ku, a tabbata da ya walaƙanta ƙasa, domin ya nuna ba ya ƙamnar tafasam. Zancen nan da ake, cikin watanni 31 mutum 4,620 suka game da ajalinsu, amma sai a yi mirsisi, a yi ƙememe tamkar ba a yi komi ba. Ku diba abubuwan da suka faru Cikin garin Ikinewa, Mosifaga, Boni, Makalondi, Bosiya, Ikarfan da dai sauransu. Shin haka za a ci gaba da walaƙantar da rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka tamkar ba a yi komi ba? Jihar Tillabéri kaɗai sama da rayuwar mutum 3,500 ta salwanta, amma sai Cani da shi da kwambaganin shi su murje idanu su nuna tamkar ba a yi komi ba. Shin har zuwa ina, har zuwa wani lokaci za a taka ma Cani da shi da kwambaganin shi birki tun kakin su da wargazar da ƙasarmu? Amma ba lalle ba ne ku liƙe idanu, 'yan uwanmu jami'an tsaro FDS, ku tafi a makabci ana walakanta kai ko ke da aka yi amfani da ku aka yi turbuɗa wasu daga cikin 'yan uwanku da suka rasu a hilin daga, aka yi turbuɗar su a walakance kuma a ɓoye cikin sirri, ba a san kowa ya sani. To ku tabbata da babu kowa ta shakka abin nan da aka yi tare da ku, to kuma in ta Allah ta zo haka za a yin shi tare da wasunku da ɗaiɗai da ɗaiɗai har a ƙare ku a walakance. Shi Cani baya iyawa yau, balantana kuma gobe, amma girman kai da faɗin rai sun hana shi ya hito ya ce ma 'yan ƙasa ya tuba. Sannan kuma duk wasu kalmomi da ake amfani da su na zage-zagen mutane ko na ƙulla musu tuggu da sheri da walaƙanci, kowa ya buɗe idanu da ƙwaƙwalwar shi ya nazari irin na gaske da gaske. Cani na iya shuɗewa da shi da kumbaganin shi, CNSP a shahe ta tamkar ba a yi ta ba, amma Nijar tana nan daram, kuma runduna ta jami'an tsaro FDS kuma masu albarka tana nan daram. Kenan Cani daban, FDS daban, Nijar daban, kuma haka zalika CNSP da 'yan jam'iyyar siyasa daban. Duk wani bumbun kare gami da zara idanu ana walakantar da rayuwar al'umma, a ce duk wanda ya yi motsi a kamo shi a liƙe, abu ne wanda baya aihuwar ɗa da ido. Shin ku ɗan uwanmu jami'an tsaron FDS sun fi son a ci gaba da amfani da wasu daga cikin ku ana tawargazar da ƙasar mu? Tarihi ko baya ƙarya, koman daren daɗewa sai an zayyana sunayen waɗanda aka gama kai da su aka walakantar da wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Mu tashi tsaye-tsayen daka, mu dage zuwa ga roƙon Allah ya yarda ya amince ba don halinmu ba, ya agaji wannan ƙasa gami da al'ummarta. Wanda ya assasa wannan al'amari na ranar 26 ga watan Yuli domin biyan buƙatar kanshi, Allah kana ganin shi ka kuma san shi, ka ƙara bayyana shi ga hili, kuma sannan ka yi ma ƙasa gami da al'ummar ta sakayya a game da mugun nihin shi.